Barkanmu da saduwa wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 152. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine kotun duniya ta umarci Isra'ila da ta dakatar da dukkan ayyukan da take na soji a mashigar Rafa. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine Bataliyar Al-Qassam sun fito da bidiyon Major General Asaf Hamami, babban kwamandan sojojin Isra'ila a kudancin Gaza, bayan sojojin Isra'ila ɗin sun yi jana'izar sa sun binne akwatin gawarsa alhalin babu komai. A group mun sanar da ku cewa bayan Hamas sun sanar da cewa Asaf Hamami yana raye bai mutu ba, yana cikin fursunonin yaƙi da yake a hannunsu, ainihin wato sojojin Isra'ila sun yi jana'izar sa inda suka binne gawa ba komai, suka binne akwatin da ba komai. Wannan kuskure ne daga inda muka tsotso rahoton. Daga bisani muka fahimci cewa sun buga rahoton ne su ma a birkice. Daga bisani bayan tattaro bayanai ta bayyana cewa bayan watanni 5 da Isra'ila ce da sanar da mutuwarsa, Hamas suka fito da bidiyo suna tabbatar da cewa bai mutu ba, yana hannunsu. Menene hikimar sanar da mutuwarsa da binne akwatin gawarsa babu komai? Me yasa Isra'ila ta aikata haka? Me yasa Hamas ba su fito da bidiyon da wuri ba sai a wannan lokacin? Haka zalika Bataliyar Al-Qassam din sun fito da bidiyon wasu fursunoni waɗanda suka ce sun shafa shekaru 10 a wajen su. Duka dai me yasa Hamas ba su fito da waɗannan bidiyoyi ba sai a wannan lokaci? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau Juma'a 24 ga watan Mayu shekara ta 2024 ne kotun kolin Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci wato haramtacce ƙasar Isra'ila da ta daina kisan kiyashi ko da ta dakatar da dukkan ayyukan da take yi na soji a mashigar Rafa. Kamar da kotun ta lazumta Isra'ila cewa dole ne ta daina kai har-haren soji da dukkan matakai da take ɗauka a mashigar Rafa. Haka zalika kotun ta umarci Isra'ila da buɗe mashigar Rafa domin shigar da kayayyakin agaji akan al'ummar Gaza. Wannan shine umarni biyu wanda ainihin kotun duniya ta lazamta Isra'ila, kuma ta ce tana so a aiwatar da hakan ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da alƙali sanar da hakan a yau Juma'a yayin da yake tabbatar da hukuncin. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka kotun duniya ta yanke wannan hukunci tana mai umartar Isra'ila ta dakatar da aikin da take a mashigar Rafa. Ta yi wannan hukunci ne bayan muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko, ƙarar da Afirka ta Kudu ta ƙara shigarwa a kotun tana mai koke da cewa har yanzu Isra'ila bata daina kisan kiyashi a Gaza ba. Tana neman a hukunta ta akan raina kotu ma da ta yi. Wanda a shirin da ya gabata mun bayyana cewa ko a ainihin Afirka ta Kudu ta alakanta abin da Isra'ila take yi da raina kotu da izgili ga kotu. Haka zalika muhimmin abu na biyu wanda bayan shi ne kotun duniya ta wannan hukuncin shine bayan da ICC, kotun hukunta miyagun laifuka, ta nemi a bata sammacin kama Benjamin Netanyahu da Yoav Gallant, wato ministan tsaro na Isra'ila, da Yahya Sinwar da ainihin Ismail Haniya, a cewa ta dukansu sun yi tarayya wajen aikata miyagun laifuka, inda Isra'ila take aikata miyagun laifuka na yaƙi a Gaza kamar yadda su ma jagorori na Hamas suka jagoranci aikata miyagun laifuka a ranar 7 ga watan Oktoba. Bayan gabatar da waɗannan ƙararraki da ƙarshe dai kotun duniya ɗin a yau Juma'a ta yi zama na musamman inda ta yanke hukunci tana mai dakatar da Isra'ila daga abin da take yi a Gaza. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin wannan umarnin nata zai tasiri? Daga cikin ƙorafin da Afirka ta Kudu ta yi a baya, kotun duniya ta lazumta Isra'ila cewa ta canja salon da take bi a yakinta. Abin da take na yaƙi baya buƙatar ta kashe mata, ta kashe ƙananan yara. Ba laifi ta kare kanta daga har-haren Hamas a cewar kotun, amma ta yi ƙoƙari ta kiyaye dukkan wata doka ta yaƙi, amma Isra'ila ɗin bata ji ba. Wani hukunci kotun duniya ta yi wa Isra'ila game da wannan abu? Haka zalika gabanin haka, ai kotun duniya ɗin ta taɓa ba da umarni ga Putin cewa Putin ɗin ya dakatar da kisan kiyashi da yake wa al'ummar Ukraine, amma Putin ya watsi da wannan, hakan bai tasiri ba. Shin hakan zai tasiri akan Isra'ila? Ba shakka zai fi tasiri akan Isra'ila sama da Putin, kasancewa Isra'ila tana ƙarƙashin me wato ƙasashen da kotun duniya take jagoranta sama da Rasha. Duk da yake ita kanta Rasha tana halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya kuma tana cikin wasu ƙungiyoyi na tarayyar ƙasashen duniya. To amma dai ba kamar ƙasar Isra'ila ba. Da wannan ne zamu iya cewa watsi da Rasha ce da wannan umarni na kotu, ya rashin tasirin da ya akan Rasha, umarnin kotu akan Rasha bai zama dole ya zama to yayi ƙarfi, rashin tasirin ya tabbatu akan Isra'ila 100% ba. To sai dai yanayin da Isra'ila ta ɗauko yaƙin, alamu sun nuna cewa ko da hakan zai tasiri ba kamar yadda ake zato ba. Sai dai abu ne da mace ce mai ciki ba a san me za ta haifar ba. Alamun da suke tabbatar da cewa Isra'ila ba za ta ji wannan hukunci ba, ba ta ji wannan gargaɗi na kotun duniya ko ba ta ji wannan umarni ba a wannan hali da kotu ta mata ba, shine yanda a gaban kotun Isra'ila din ta fito ta yi facakali, ta nuna wato kamar ta yi martani ga kotun, ta nuna cewa idan aka ce an dakatar da ita daga yin hare-hare da take akan mashigar Rafa, to ai hakan zai ba wa dakarun Hamas dama Su ci gaba da kai miyagun har akan Isra'ila. Da haka a wajen su kawai kai hari a waɗannan yankuna shine kawai suke za su iya bi domin kare kawunansu. Ba shakka wannan magana ce da kowa riga ya santa a fili, yaudara ce ta fakewa da guzuma a harfukan sana. Ana so a fake da yakar Hamas a ci gaba da kashe mata da yara na Gaza. Na biyu, Isra'ila din ta ikirari da cewa ta yaya za su iya kuɓutar da fursunonin yaƙi idan an dakatar da su? Ba za su iya kuɓutar da fursunonin yaƙi ba matuƙar an dakatar da su. Wannan abin da Isra'ila ta faɗa abu ne da duniya za ta kalle shi a matsayin kamar rainawa kai hankali, duba da kasancewar tun ba yanzu ba Isra'ila din ake tuntuɓar ta, ƙasashen duniya ke bata shawara su zauna a teburin shawara domin yin musayar fursunoni. Su kansu Hamas na ci gaba da tallata musu musayar fursunonin ta hanyar da ta dace, ba irin hanyar da ita Isra'ila take bi ba. To amma me yasa Isra'ila din ta fito yanzu take alakanta wato dakatar da ita daga yaƙi a Rafah da wato rashin nasarar kuɓutar da fursunoni? Ba kuma yasa haka ba, sai dan a wajenta ganin bayan Gaza shine hakikanin ganin bayan Hamas, ganin bayan Gaza shine hakikanin kuɓutar da fursunoni. In banda haka, ga hanya mafi sauƙi ta diplomasiya, Isra'ila ta iya da bi ta hanyar da ta dace, amma kuma tana so ta ci gaba da amfani da ƙarfin soji bayan irin asarar da take tafkawa a yaƙin da rashin nasarar da take gani. Ba komai yasa ta jajirce ba, sai dan tana jin kanshi, tana ganin akwai yiwuwar ta ga bayan Falasɗinawa, wanda wannan mafarki ne mai wahalar gaske. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine jana'izar Asaf Hamami. Asaf Hamami, kamar da muka faɗa, Major General ne wanda yake da mukami na kanal, kuma ya riƙe mukamai daban-daban, ya riƙe kwamanda na yaƙin Isra'ila a arewacin Gaza, ya riƙe kwamanda na yaƙin Isra'ila a kudancin Gaza, wanda daga nan ne aka sanar da mutuwarsa tun bayan harin da aka yi a ranar 7 ga watan Oktoba. Ta aka yi aka sanar da mutuwar Asaf Hamami. Asaf Hamami sojan Isra'ila ne wanda ya kwashe kimanin shekaru 22 yana wa Isra'ila aiki. Kaga kenan dole yana da kima, yana da daraja a wajen Isra'ila. Ya riƙe mukamai daban-daban. Isra'ila tana matuƙar ji da shi. A ranar 7 ga watan Oktoba, harin da Hamas suka kai wanda ya sanadiyar mutuwar da daga cikin jagorori na sojojin Isra'ila tare da kama wasu, gami da halaka an ce sama da mutum 1,200 daga cikin Yahuda, wanda mafi yawan su masu riƙe da makaman soja ne. An nemi Asaf Hamami ba a samu ba. Sai dai bayan kusan kimanin watanni 2 da rashin ganin wato Asaf Hamami, Daniel Hagari, wanda shine kakaki na sojojin Isra'ila, ya fito ya shelanta mutuwar Asaf Hamami, inda bayyana cewa sun gano cewa Asaf Hamami ya mutu tun a ranar 7 watan Oktoba a fafatar da aka tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Hamas, yayin da Hamas suka kawo hari akan sojojin Isra'ila. A cewarsa, sun gano cewa bayan Hamas sun kashe Asaf Hamami, sun ɗauke gawarsa sun tafi da ita wajensu. Wannan shine abin da Daniel Hagari ya fito ya sanar, ya kuma shine kuma abin da sojojin Isra'ila suka sanar da iyalai na shi wannan mutum Asaf Hamami. Hakan ce ta sa a ranar 24 ga watan Disamba shekara ta 2023 aka tashi aka yi jana'izarsa. Domin wannan sanarwa ta fito ne tun daga ranar 22 ga wata. Sojojin Isra'ila suka sanar da mutuwarsa ga watan Disamba. Kaga bayan kwanaki 56 da rikicin 7 ga watan Oktoba, kusan kimanin watanni 2 kenan suka fito suka shelanta mutuwarsa. A ranar 24 kuma aka yi jana'izarsa. Ya aka gabatar da jana'izar Asaf Hamami? Bari mu kalli bidiyon. Kamar da muke gani a cikin wannan bidiyo, sojojin Isra'ila da iyalai na wato Asaf Hamami su ne ke gudanar da jana'izarsa. Daga cikin gagaruman jami'ai na gwamnatin Isra'ila da suka halarci jana'izarsa akwai Yoav Gallant, ministan tsaro, da sauran jami'ai na ƙungiyar leƙen asiri ta Shabak, daidai da bayanan da Al Jazeera suka yi game da wannan jana'iza. An gabatar da wannan jana'iza, 'yan uwa na wannan mutum Asaf Hamami sun halarci wannan jana'iza, kamar da za mu ga a bidiyon wata yarinya tana kuka, ga dukkan alamu yarsa ce tana kwanciya akan akwatin gawar. Sai dai abin tambaya nan shine, waye a cikin akwatin gawar? Babu kowa a ciki. An kyalanta akwatin da fulawoyi kamar da kuke gani, an yi dukkan wani zane, an saka gawar a ciki, an mata rami, an binne ta, sun yi addu'o'in su na Yahudawa a zuwan cewa ya mutu. Me yasa suka aikata haka bayan sun san cewa ba su da gawarsa? Abin da nake gani, wataƙila suna da wato aƙidar kamar yin salatul ghaib wacce musulmai suke da ita asalin addinin su da irin wannan sura ɗin. To sai dai bayan wannan abu da watanni 5, a wannan watan da muke ciki a jiya, bayan watanni 5 da yi masa sallar gawa, wanda in ka kwatanta tun daga ranar 7 watan Oktoba zuwa yanzu kimanin watanni 7 kenan, tuni iyalansa sun yanke tsammani da shi, an riga an binne shi ya mutu, domin an ce musu ya mutu kuma Hamas sun tafi da gawarsa. Me yasa ma suka ce an tafi da gawarsa? Wataƙila sun faɗi haka ne saboda lokacin da aka yi wannan farmaki wasu sun samu bayanan cewa an gane ɗauke shi. In muka haɗa da abin da Hamas suka faɗi na cewa an ba a kashe Asaf Hamami ba, ainihin an raunata shi ne kamar da suka faɗa, kamar da za mu ji a cikin bidiyon da suka saki cewa raunata shi aka yi. Ta yiwuwa ɗauke shi ne a yanayin da wataƙila wasu suke ganin kamar ya mutu a wannan lokaci, sai suka sanar da sojojin Isra'ila abin daidai da yanda idan su ya gani.
To shi yasa suka ɗauka cewa ya mutu. Su kuma Hamas sun san da haka. Me yasa Isra'ila ta ɓoye bata sanar ba sai wajen wata 2? Ba shakka sanar da mutuwarsa a daidai wannan lokacin zai karya gwiwa ta wasu daga cikin sojoji, zai kuma ba wa Isra'ila abin kunya idan duniya saboda darajarsa da kimarsa a wajen su. Yana ɗaya daga cikin manyan kwamandoji da suke bajinta a yaƙin wato da sojojin Isra'ila suke yi. Wataƙila wannan na cikin dalilin da yasa suke ɓoye-ɓoye. Bayan sun sanar bayan watanni 2 da cewa ya mutu, me yasa Hamas ba su sanar da ya mutu ba, suka bar shi a hannunsu? Ba su sanar ba sai a wannan lokacin bayan kusan watanni 5 da yi masa jana'iza. Duka akwai sirri na tsaro da hikima da siyasa daga kowane ɓangaren. Ita Isra'ila sirrinta na tsaro na rashin sanar da mutuwarsa mun ce shine karfafar sojojin Isra'ila game da wato ɓoye mutuwarsa. Rufe abin kunyarsu cewa kada a ce an kashe babban kwamanda irin wannan. Suka Hamas kin sanar da cewa yana hannunsu da wuri, a cikin hakan akwai wani nau'i na wato ƙoƙarin su samu su yi masa magani ya farfado, domin ganima ce mai girma kasancewar shi a hannunsu. Daga cikin dalilan shine akwai shammatar Isra'ila, bayan Isra'ila ta gama ɗeba tsammani da shi, idan suka ce na hannunsu, wannan zai fi kwaɗaitar da Isra'ila da iyalai na su wannan mutum su zuga Isra'ila su taso su tursasa ta su yi matsin lamba a fito a yi zanga-zanga a yi musayar fursunoni, wanda musayar fursunonin ba za ta kasance ba sai a bisa sharuɗan da Hamas suke so. Wannan ita ce ka'idar da ake akai. Wataƙila wani na cikin dalilin da suka sa Hamas suka yi jinkirin sanar da cewa bai mutu ba bayan Isra'ila ta shelanta mutuwarsa da yi masa jana'iza. To saboda haka duk bayan an gama komai, an gama saddaka cewa ya mutu, kwatsam sai gashi Hamas a jiya 24 ga watan Mai, 23 ga watan Mai sun saki bidiyo sun sanar da cewa Asaf Hamami har yanzu yana nan bai mutu ba. Saka kuma tuhumi sojojin Isra'ila da cewa me yasa suke barin kwamandojin yaƙin su a prisoner, yaya suke barin a ainihin sojojin yaƙi, kwamandojin yaƙin su a daure, dan me ba za su iya, wani irin shugabanni da ba za su iya kuɓutar da kwamandan yaƙin su ba. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka dakarun Al-Qassam suka saki wannan bidiyo kuma ya ɗauki hankalin 'yan Isra'ila. Ba shakka dole wannan ainihin wato wannan bidiyo zai motsa 'yan zanga-zanga sosai da sosai, musamman iyalai na shi Asaf Hamami, kuma zai ƙara jan hankali ga ayi masayar fursunoni. Duk da yake na ga wani rahoto cewa Benjamin Netanyahu ya amince a fitar da daftari na yiwuwar a tattauna domin masayar fursunoni. Ban san hakikanin wannan magana ya take ba, in ma an yi din ba ni da tabbas ɗin cewa ko yaudara ce, domin ko bayan suka fara cewa sun amince a masayar fursunoni ba, kuma su yi watsi da abin da tattauna da aka yi da amincewa su aka yi, amma ƙarshe sai su yi watsi da sharuɗan da aka gina tattaunawa akai, sai su kawo wani abin wanda zai rusa wannan zama. Da haka babu tabbas game da waccan magana, in kuma tana da tabbas, babu tabbas ɗin Isra'ila za ta amince a wannan yanayin, wataƙila sai kuma a wasu matakai bayan ta ji uwar bari a gaba. A to saboda haka a halin da ake ciki yanzu wannan mutum yana nan bai mutu ba, yana raye. Na san hakan zai matuƙar daɗi ga iyalansa, kuma za su ƙara matsin lamba ga Isra'ila domin a musayar fursunoni. Bayan shi Hamas sun sake sakin bidiyo na wasu fursunoni mutum 10 tsakanin dattijai da baina baina matasa, suka ce kimanin shekaru 10 suna ɗaure a hannunsu, amma Isra'ila bata fanshe su ba, bata ya zo ta ainihin yadda an tattauna don musayar fursunoni an kuɓutar da su ba. Ko kuwa Isra'ila tana so makomarsa ta zama irin makomar waɗannan, sai ta bazo hotuna na waɗanda gaba ɗaya fursunonin yaƙi ne wanda suka mutu a hannun Hamas sakamakon miyagun har-hare na sojojin Isra'ila da kuma matsin da suke wa Gaza. Hakan ya sanadiyar mutuwar wasu saboda rashin wadataccen magani. Kamar da Abu Ubaida sanar da cewa abin da yake samun su yana samun mu. Bari mu kalli wannan bidiyo.
A jikin bidiyon sun fara buɗewa da rubutu cikin yare uku, Larabci yadda suka rubuta alwaqtu yanfad, sai yaren Ibraniya, sai kuma Turancin da suka rubuta time is running out. Gaba ɗaya dai ma'anarsa lokaci yana ƙurewa.
Asaf Hamami, kwamandan bataliyar sojojin Isra'ila da ke kudancin Gaza. Kanal Asaf Hamami an kama shi tun a ranar 7 ga watan Oktoba, kuma an raunata shi a lokacin da aka kama shi. Mecece kaddararsa a yanzu? Mecece makomarsa? Waɗanne irin shugabannin siyasa ne waɗannan? Jagorori sun ƙyale kwamandojin yaƙin su a fursuna. Lokaci yana ƙurewa da gaggawa. Haddar Jolant, Shaul Aron,
Hisham Sayyid, Abraham Mengistu. Waɗannan fursunonin an fi shekaru 10 da kama su. Shin mutanensu da iyalansu sun manta da su kenan, kamar yadda gwamnatinsu da sojojinsu suka bar su a wulaƙance? Shin sauran fursunonin 7 watan Oktoba za su kwashe shekaru irin na waɗannan? Lokaci yana ta ƙurewa da gaggawa.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama. Waɗannan su ne takaitattun bayanai game da waɗannan batutuwa guda biyu. Abu na farko wanda muka magana akai shine batun kotun duniya da matakin da ta ɗauka akan Isra'ila. Da haka yanzu za mu sa ido mu ga wani tasiri hukuncin zai akan Isra'ila, tare da hasashen da muka yi na yiwuwar Isra'ila ta facakali da matakin bai zama dole ta aiwatar ba. In ta facakali, wani mataki kotun duniya za ta ɗauka? Ba shakka kotun duniya ba ta da tasiri na kai tsaye akan kanta sai da amincewar gaba ɗaya mambobi na ƙasashen da suka gina ta. Shin su Amurka da Germany da sauran ƙasashe za su amince da hukuncin da kotun duniya za ta iya yankewa na akan Benjamin Netanyahu? Duka wannan wani abu ne da ba mu san me zai faru ba, amma dai an san hakikanin wasa da hankali da game da wasanni da aka shigo da su cikin wannan abu da yaudara kala-kala domin shashantar da mutane da kan abin da ya kamata su tsaya da tunaninsu a kai. A batun musayar fursunoni, mun ga yadda ainihin wato wannan bawan Allah, wannan kwamanda da Isra'ila take ji da shi, ya ainihin janyo cece kuce bayan Hamas sun sanar da cewa bai mutu bai na hannunsu, bayan Isra'ila sun sanar da mutuwarsa. Wanda tasiri hakan zai yi wajen matsa Isra'ila ta yi musayar fursunoni? Ba shakka hakan dole zai yi tasiri a koyuwar ta dalilin wannan da ire-irensa, a wato batun musayar fursunoni ya canza salo saboda matsin lamba da watakila za su iya fuskanta, kamar da dai muka faɗi a baya daga wajen wato iyalai na wannan bawan Allah, musamman bidiyoyin waɗannan mutane guda 10 da aka saki, shi ma zai iya ƙara matsa lamba wanda ƙarshe wataƙila hakan zai iya tasiri wajen a musayar fursunoni. Amma duka dai ba a san menene hakikanin abin da zai faru ba, sai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara ya kunta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala muna gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.